Ke da ganewa, sawarware gonar kaya shi ke ta nomawa. Sawarware don babu ranar da za a rorowa. Sawarware an saki reshi an kama.
In ta rarrashin ki, in ta miki rarrashi, ya dai kasance min da inda zan zo nan gidan lokaci yayin kewayo nan wurin kuma abu ya ɓaci kenan da ni da ke ko sai ki taɓa ta rai kina ta koke koke. Me dalili?
Ka fi kowa sanin abin da yake damuna a gidan nan. Ka fi kowa sanin abin da yake damuna. Kuma wallahi ba zan ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan a cikin irin wannan yanayin ba.
Ki natsu, ki san Allah shine ke ba da haihuwa, shine ke hanawa. Kin gane? Saboda haka nan ki daina ɓata lokacin ki kina wani kuka da wani abu. Ke ba wani rashin lafiya ne da ke ba. Ni ba rashin lafiya ne da ni ba. Balle a ce ko wani abu ne ya taso haka. Don Allah, don Allah ki daina ɓata lokacin ki kina ta wani koke koke. Eh? Ko kin samu wani matsala ne? Waye ya taɓa gaya miki wani abu?
Gaba ɗaya 'yan uwanka sun ɗauka laifina ne. Ba sa ganin laifinka, ni kaɗai suke ganin laifina. Wannan wata irin rayuwa ce, ba dole in samu damuwa ba.
Shi ke in tambaye ki. Wani yake aure ki koko ƴan uwana? Cikin ƴan uwana waye ya taɓa inda a cikin ƴan uwana a ce ko da tabawa Hajiya Tabawa ce ta yi miki wani magana, shi ne zan ci na yarda na ɗauka duk abin ta miki. Ta taɓa miki wani abu ne? Hajiya Tabawa ta miki wani abu. Saboda haka ki manta da wannan, don Allah ki watsar da wannan zancen. Ha ba rufe.
Ko zaman ka nake ai ya kamata a ce 'yan uwanka suna ziyartar gidan nan. Ni wallahi wannan rayuwa ba zan iya ta ba, sai dai a sanya za.
Saki reshi kama ganye, ragon azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba. Ido ya kau kulli baya tadawa. Saki reshi kama ganye, saki reshi kama ganye. Saki reshi
Dole kuma gashi kin zo ko ruwa ban kawo miki ba ko?
Ai ba ruwanki na zo sha ba.
To.
Ai ko na aka yi in kawo Umar na nan ki shiga ki kira shi dan Hajiya na son ganin shi.
To ai ko ba komai bai kamata ki bani wannan amsar ba don na ce zan kawo miki ruwa ki sha.
Ke daman fa matan nan haka kike, ke ba wuya ki juya magana daga na ce miki ba ruwanki na zo sha ba, ko an ce miki gida babu ne. Wa ga ba sabon ba.
To sai ki dake ni.
Duka wallahi tallahi tsaf a cikin gidan nan zan miki mugun duka tunda ke ba mutunci gare ki ba.
Saki reshi kama
Yanda kika raina shi zaki raina Hajiya ne? To muddin wallahi tallahi ya dawo baki faɗa mai cewa Hajiya na kiran shi ba, ke da ita. Tunda baki ganin mutuncin kawo balantana ki gana Umma.
Eh, ai shi ma ba kya ganin mutuncin nashi.
ganewa.
I ga wala, an turo ki ki min rashin kunya kenan, to zai dawo. Ta wallahi kin ja masa. Wannan rashin mutuncin da aka turo ki ki zo ki min kika tattaka min shi, wallahi a kansa zan huce. Zai dawo ya same ni.
Sawarware an saki reshi an kama ganye, an saki reshi an kama ganye, saki reshi.
Dan da gayya tsiya. Ah!
Ba mai gadi.
Yalla bai.
Zo mana.
Barka da Alhamdulillah.
Na gaji. Ka dai san na kafa dokoki a gidan nan. Ina fatan yadda na kafa haka yake tafiya.
Yanda ka faɗa haka ake. Yanda ka ce ba wani wanda yake zuwa kai da lokacin shigo a gidan nan. Maƙota da ka ce kar su shigo ba wanda yake
Ba maƙota kawai ba.
To, to,
Irin shiga da fitan nan. Wannan ya shiga ya fita, wannan ta shigo, wannan shigo shine ba na so.
an gama.
Ka san irin yadda nake so.
Na sani.
Wallahi idan kai saki akan wannan a aikin ka zan ɗauke baka da wani amfani.
Wallahi ba zai faru ba. Wallahi tallahi ba zai faru ba. Wallahi ai ba yanda ka faɗa haka za a yi. Ko ƙara an ja bakin ƙofa Allah bai fita nake na tsako.
Maganar da kace kana so na je ne tunani ba zai yiwu ba.
To,
Ba yadda za a yi mai gadi ya yi aure. In kai aure wa zai mun gadi? In shiga gida kai ma ka shiga kenan?
A'a, sai dai inda dama.
A'a, ba dama, ba dama, ba zai yiwu ba.
To,
Saki reshi kama ganye, saki reshi kama ganye.
Allah ya kiyaye.
Saki reshi kama
Allah bai. Ai ko igiyar sanya Gidan nan za ta yi min wura-wura sai ta koma wura.
Kama ganye. Saki reshe kama ganye, ragon azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba, ido ya kan kulle baya tadawa. Mai dogo na hange shi ke da ganewa, sawarwari gonar kai shi ke ta nomawa.
Ya kamata mu tsaya a nan, ka ga na kusa zuwa gida.
Ok, kin fi so mu tsaya a nan kenan? Ba matsala, ba komai. Kin san an ce a cikin zuciyan, a jikin gangan jiki akwai wata tsoka wacce idan ta gyaru jiki ya gyaru, idan kuma ta lalace to dukkan jiki ma ya ɓaci. Kin san wace tsoka ce?
Haka ne. Na sani, zuciya.
To so niki yanda kika san zuciya ki ɗauke ni a zuciyarki ki saka ni a cikin zuciyarki, kar ki haɗa ni da kishiya, kar ki min kishiya ko da mutum ɗaya.
To ai dama kai kaɗai ne. Kai kaɗai ne a ciki, sai yau ma ka sani?
A ai kin san idan mutum wai yayi shuka yana so ya ɗan riƙa bata ruwa saboda dai ka a zo a samu matsala, ko ba haka ba, da ɗan taki. Eh?
Mu dai bari ma haɗu gobe.
Ba matsala. Yanzu dai kin fi so mu rabu a nan ɗin kenan.
Ni wallahi gashi ba ma na so ka tafi.
A ba matsala tunda kin fi son hakan. Yanzu bari in je ni to tunda kin fi son hakan.
To Allah. Dama anti, abin da ya sa na kira ki. Kin san an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. To abin yana damuna sosai wallahi. Gaba ɗaya zaman gidan nan ya ishe ni, ya fita daga kaina. Kin san ko da yaushe ita a rayuwa ana so a ga ci gaba. To babu ci gaba. Yau shekaran mu 3 da mutumin nan. Babu wani bayani. Kullum ni kaɗai a cikin gida. To abin nan yana damuna. Shine na ga ya kamata in kira ki ko ki bani shawara ko kuma duk ma ko ma meye dai mu nemi mafita a ciki. Ba ma wannan ba, ƴan uwansa yau wajen shekara 2 babu mai tako ko ƙofar gidan nan. Kamar wadda aka ɗauko wani mugun abu aka ajiye a cikin gida. Wannan wace irin rayuwa ce? Eh, duk macen da ta yi aure tana so ta ga dangin miji suna mu'amala da ita. Ko ba haka ba? Yanzu kina tunanin idan mutumin nan ya faɗi ya kwanta ya mutu, ya za a yi da dukiyarsa? ‘Yan uwansa ba sa ziyarata. Rigima ta abu. Ina mafita?
To a guri na nan bai kai ya kawo ba.
Anti, wannan ba ƙaramin matsala ba ce. A gurina wannan matsala ce babba kuma tashin hankali.
Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai zai riga ya wuce. Kina samun rashin jituwa ke da shi ko? To ki kwantar da hankalinki. Akwai wani shawara daman da zan baki a zamarki na kanwata. Wannan shawara zai mana amfani ni da ke. Ki bi shi ki masa ladabi da biyayya kamar ba ku taɓa samun matsala ke da shi ba. Kin ji ko? Saboda in kika yi wannan to mun samu babbar mafita a tattare da shi. Wanda insha Allahu komai zai zo mana ƙarshe.
Shikenan. Zan yi ƙoƙari na ga na bi duk umarnin da kika bani. Duk da dai mutumin nan na ga ya fara fita daga zuciyata.
Ni fa yanzu abin da nake so shine kawai ki gaya min in je in sami iyayena a zo a turo a yi magana aure. Gaskiya.
To kai saurin me kake yi? Haba, ai komai a bi shi a sanni yafi. Duka duka yaushe muka haɗu da kai?
Ni halinki yayi mun a haka.
Idan na aure ki na kai ki gidana, ni zan riƙa monitoring ɗinki, ni zan riƙa koya maki duk sauran halayen da nake so ki riƙa yi a cikin gidana. Kin gane? Saboda haka ni halin ki ya mun, babu wani abu ni da ya rage mun, ni kin mun a haka.
Ka san shi aure ana yin shi ba don tashin hankali ba, don a zauna lafiya. Shi yasa nake so ka yi haƙuri ka gama fahimtar wace ce ni, ba na son a je a dawo. Ko ba haka ba?
To shikenan. A'a, ba komi. Ba zan takura miki ba. Saboda ni ma na fi so idan na aure ki mu zauna zaman amana na tsakanin da Allah, babu cuta babu cutarwa. Kin gane? Tunda kin zaɓi hakan na baki dama, amma daga nan zuwa yaushe kike tunanin za ki gaya min in turo iyayena? Gaya min.
Yauwa, so nake kawai ka bani lokaci. Zan maka magana. Kai dai ba ka san ina son ka ba? Kai fa nake so fa.
Kamar yaushe kenan?
Kawai zan maka magana.
Shikenan, ba matsala. Ubangiji Allah nuna mana. Amma ni dai kawai dai kin ɗan fi ƙarfi na ne, amma ni ban so hakan ba. Na so a yau ɗin nan in ce kawai ki gaya min, ki ce in je in samu iyayena, in ce gobe a zo a yi magana auren nan. Ni na shirya, a shirye nake, ba abin da ya rage min. Amma tunda kin ce haka shikenan, babu komai. Amma fa kayan nan sun yi kyau fa.
Allah.
Allah wallahi.
Sakire shi kama ganye.
Dama na zo wajen ki ne neman wata alfarma.
Kama ganye.
Dan Allah dan Annabi ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki. Akan yarinyar nan Nusaiba. Nusaiba mareniya ce, ba ta da uwa ba ta da uba. Kaddara ce Allah ya ɗora mata ta faɗa akan haka. Kin san yawancin mazan aka kasa su kashi 10, kashi 9 ba mutanen kirki ba ne, sai a hankali. Allah ya nufe ta da wannan kaddara. Kuma ni babban abin da ya fi damuna kullum idan aka ce miki gari ya waye, yara da safe a je kallonta, da rana a je kallonta, da yamma ma haka. Ina na yanke shawara na ce bari in zo gurin ki in roƙi arziki, dan Allah ki taimake ni. Dawo da yarinyar nan a wajen ki. Ki taimaka min kamar yadda Allah ya taimake ki. Ko na samu hankali na ya kwanta.
Amma ita ina iyayenta ne?
Mareniya ce, ba ta da uwa ba ta da uba, tun tana ƙarama na ɗauko ta.
Allahu Akbar. To amma Anti Firdaus, kin san dai kin wuce neman alfarma a wajena.
Gaskiya ne.
Sai dai ki sani in yi. Ba wai ki nemi alfarma ba. Amma ba kya tunanin ta sanadiyan taimaka mata nan da zan yi nima Allah ya bani aljanna?
Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ki sa na ji daɗi a raina. Na gode.
To wannan insha Allah ba wani damuwa ba ne ba.
Babu wani abu tukuici da zan iya baki ko in ɗauka in ce na baki don wannan abun da kika yi min. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma yarinyar nan ko ta kika hura kika ce na sai bata faɗa a ciki, sai dai in ke kika tausaya mata. Duk abin da kika sa na sai ba, babu abin da ba za ta iya miki ba. Saboda ina tabbatar miki da Nusaiba ba ta da matsala. Wanke-wanke, shara, girkin abinci, ba abin da Nusaiba ba za ta yi miki ba. Ke ma ki huta.
A'a, ba ma za ta kai ga haka ba, ka azabtar da yaro tun daga laluran da ke tattare da ita.
Azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba. Ido ya kan kulli baya tadawa. Mai dogo na hange shi ke da ganewa. Sawarware gonar kai shi.
Ya daga nan tukun in miki wata tambaya. Na yi mamakin wannan. Ina zuwa da kaya kika abin da baki saba ba. Ke karɓa da gudu, yanzu kin kai ɗaki kin je kin ajiye. Kin dawo. Gashi kin zauna da fara'anki da komai, kin ce me zaki kawo min, ruwa ko lemo ko me mai sanyi sanyi. To ai da yake ban saba an zo in ga an tare ni da hakan ba. Sai na tsaya na ɗan ci abincin a waje. Shine dalili.
Ai ya daina baka mamaki, yanzu dai ba wannan ba. Me zan kawo maka? Ruwa ko abinci ko wani abu dai mai sanyi.
Za ki iya gaya min me dalili, don Allah, dalilin ki na canji haka lokaci guda kika canza?
Kawai dai na zauna na yi wa kaina faɗa ne, na ga bai kamata a ce kullum muna ta hayaniya a cikin gida ba. Kaga ai ba daɗi. Sai na ga ya kamata mu zauna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali.
Sai na yi wa kaina.
Gashin wance a ce wai za a yi wance.
Allah sa ya ɗore. Allah sa ya ɗore. Kin ga in kina kukan da fuskan ki baya da kyan gani. Amma kin ga da kika saki fuskar ki shiru, wallahi sai yanzu kika dawo da kinki tun farko lokacin kan aure ki. Allah wallahi ki daina bata fuskar kina koke koken nan.
Mai dogo na hange shi ke da gane.
Dan Allah ki daina, mu zauna lafiya da ki.
An daina.
Na manta ban gaya miki. Ki san kwanakin baya can mun rubuta takardu saboda muna son mu yi wani course. To Allah da ikonsa sai takardar ta dawo. Na suna na ya samu fitowa. Glasgow zan tafi. An rubuta mu ina ɗaya daga cikin waɗanda za su je Glasgow.
To in kun tafi kuma yaushe za ku dawo?
Eh, to ake san can ne ƙasar Ingila ai. A nan a Britain ne Glasgow take. In na je za mu yi na wata 6. Kwana ɗaya ba za a ɗora ba sai mu ɗaga sai na shekara guda a jasi. Ƙarashi ne kawai. Sai mu je mu shekara ɗaya. To yanzu ka ga shekara ɗaya da rabi kenan. Shi da kawai dai abin da ya dame ni nake so in gaya miki.
Wata ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har shida?
A'a, ya wata 6? Eh? Wata 18. Wata shekara ɗaya da rabi kenan.
To gaskiya ba zai yi ba. Ni ban yarda da wannan tafiyar ba, sai dai ka sanya za ka yi da ni.
Kinga na gaya miki ba fa ni kaɗai ba ne. Mun je da yawa. Don Allah dan annabi ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri ki daure. Kin gani?
Tun yaushe ma muka riga muka yi ai wannan tafiyar, sai dai a sanya za a yi. Ni ban yarda ba.
To kina nufin in je rubuta musu takarda ce ni ba za ni ba? Aure ya hana ni zuwa?
To a hakan ma gida shiru, ina zaune bana jin motsin komai sai dai motsin ƙuda, ƴaƴan maƙota ma ba sa shigowa cikin gidan nan. Ni kaɗai ina ga kayi tafiya shekara 2.
Allah da in zan dawo ba zan manta ba, zan so miki ya tsana mai magana. Mai fi fi fi.
Ƴar tsana?
Garin ya aka yi kika bari haka ya faru? Amma a gaskiya kin yi babban kuskure, kin yi kuskuren yadda da ɗan adam. Domin ɗan adam ba abin yadda ba ne ba. To wai garin yaya ma ne wai har kika bari hakan ta faru da ke ne?
Kaddara ce.
Dama Hausawa sun ce kaddara ta riga fata. Ba ina so don Allah ki daina sa kanki damuwa. Ki yi haƙuri ki karɓi wannan ɗin a matsayin ƙaddara kamar yadda kika faɗa.
Amma duk lokacin da wani waye gari na ga irin halin da nake ciki, ji nake kamar na kashe kaina.
Kul, kar ki kuskura wani ya ziga ki ko kuma zuciya ta ja ki ki kashe kanki. Domin ki sani idan kika mutu kin mutu kafira. Kin ga kuwa ba ke babu rahamar Allah. Kada ki biye ma zuciya, ki yi haƙuri.
Shi kenan.
Zan yi haƙuri da ke har zuwa lokacin da Allah zai sauke ki lafiya. Kuma inda iyayenki suna nan, wannan damuwan da kike ciki wallahi tallahi sai ya ninka naki irin wanda za su shiga.
Ban ga kai ga musu ko ne?
Eh fa illa bai akwai matsala wallahi.
Na me?
Ba ka ban umarni kada kowa ya dinga shiga da fice a nan ƙofa dinga shiga gidan nan ba. Illa bai akwai matsala babba da take neman ta.
Kamar me?
Kar hakan ta faru kaga laifi na ina akwai wata ban yarda da ita. Tana yawan zuwa ta ce za ta shiga duk sanda in ce ba ta shigo ba illa bai hajiya kamar ta cin kamar ta kunna min wuta wallahi.
Ya take?
Eh, ya kai ta dai kinkin haka. Nan da ya bai fara mai jiki mai tudu.
Kai kaka jawo rigima. Yadda ce. Yadda ce. Idan ta zo gaban ka faɗuwa yake ko bai?
Wallahi tsorata nake sai na niyyar hana ta sai da fito ta dinga waya da masu.
Me kama da buhun masara.
Ita haka zuba zubin durowa durowa. Haka dai.
Fara ce.
Fara.
Ita ce, yadda ce. Yadda ce. Ka ƙyale ta wannan kaga hana ta. Eh, ka rabu ka ja mu ne wannan rigima da banda ita.
To.
Eh, banda ita.
To.
Eh, ku rinka gaisawa da ita.
To an gama.
Kuna rigima da ita ne wani lokacin da kuka shigo?
A'a, mukan yi amma na ga za ta kawo min naushi sai na kauce saboda ba ni da auki.
To ba dama, ba zai bata.
To.
Eh. Haka na da jawar kace in fito.
Wato na to me kike da gide gide? Hajiya, hajiya nake tsoro. Faɗa a cikin hajiya Alhaji kai ka.
Azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba. Ido ya kan kulli baya
Dama ba wani abu ba ne ya sa na aika ki zo, ina so ne mu tattauna akan yadda za mu taimaka ma yarinyar nan.
Ai an gama taimakon Nasaiba Hajiya tunda ta dawo hannunki. Yanzu fa ake yi ta yi kyau, ta yi fari, ta koma kamar ba ita ba Hajiya. To kuma banda wannan taimako har wani taimako za a yi mata Hajiya?
Eh to, ba wai wannan batun nake yi ba. Ina batun babu wani mataki da kuka taɓa ɗauka ne game da ko a cire cikin nan, tunda kin gani ba a barta ta haifi shege.
Eh to, da can baya mun yi niyyar yin hakan gaskiya. To amma Hajiya kin san yanayi. Ai wannan, ai wannan, ai wannan abubuwa dai suka zo suka yawa Hajiya. Shi yasa ba a yi hakan ba. Amma idan kina ganin babu matsala, duk abin da aka yi Hajiya daidai ne.
Eh to, na ji daɗi jin wannan batun daga gare ki. Tunda kin ga dama ni ba zai kasance in yi abu da kai ba. Ya kamata duk wani abun da zan yi ya kasance da sanin ba.
Ai ni ba abin da zan ce miki sai dai addu'a tsakanina ni da ke. Duk abin da ne miki ba ni da abin da zan saka miki. Sai dai in rinƙa miki addu'a Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya sa a fi haka.
Kuma in dai magana ce ta kuɗi, insha Allahu zan ɗauki nauyin haka.
Shikenan Hajiya, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa. Wallahi yau hakkin sa sai na yi bacci mai daɗi Hajiya. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mai dogo na hange shi ke da ganewa, sawarware gonar kaya shi ke ta nomawa. Sawarware don babu ranar da za a rorowa. Mai dogo na hange shi ke da ganewa, sawarware.
Aure na da kai ba zai yiwu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mene miki? Me ya faru tsakanina da ke zaki mun haka? Dan girman Allah me ga mun? Menene?
Saboda ka ɓoye min kana da aure.
To ai kin san ai ba wani abu ne ba dan na ga ban gaya miki ina da aure ba. Kuma lokacin da zan gaya miki ina da auren nan ai bai zo ba. Eh? Akwai lokacin da zan gaya miki ina da auren nan fa.
Me yasa tun farko baka gaya min ba? Idan haka ne ashe babu so babu amana a ciki.
Ki taimaka ma rayuwata don girman Allah. Kake min haka.
Ai duk abin da zai wakana ya riga da ya wakana. Ba zan iya ci gaba da soyayya da kan ba zan iya auren ka ba. Sai dai mu dinga soyayya.
Wallahi zaki samu fita da gudu don girman Allah ki taimaka min.
Shi yasa tun farko na ce ka bari ka fahimci wace ce ni in fahimci wane ne kai. Kaga ga abu ya fara fitowa kenan.
Yanzu shikenan babu aure tsakanina da ke kenan?
Tun ana waje ka fara mun ɓoye-ɓoye, ina ga an shiga cikin gida ba fa zan iya auren ka ba. Za mu ci gaba da soyayya, ina so ka amince kawai mu ci gaba da soyayya. Sai an yi aure ba.
Wallahi tallahi akwai matsala. Kin sallame ni in tafi?
Ban sallame ka ba.
Yawwa, to gara ki ce baki sallame ni dan wallahi in
Azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba. Ido ya kan kulli baya tadawa. Mai dogo na hange shi ke da ganewa. Sawarware gonar kaya shi ke ta noma.
Wai wannan ne haka. Ah! Ba kuma mutum ya bacci ba ne?
Ma hanya na wuce.
Ina za ki ne?
Cikin gidan zan shiga.
Ƙofar kasuwa ce?
Aje ka aka kamar rashin mutunci ne saboda ko alhajin ya baka dama ko kuma hajiya.
Ba ɗaya cikin biyu. Ba za ki.
Ban ga dalili.
Shikenan, ka kyauta. Bari in kira hajiya tunda ka zo zaka tare min ƙofa zan shiga cikin gida ka hana ni. Ke kika ba mai gadi dama ya tare min ƙofa kan in shiga cikin gida ne ko kuma alhajin?
A ce wai za a yi kitson wance.
Gani nan ina ƙofar gida sai rashin mutunci yake min. To shikenan, ina ƙofar gida ko kin shigo kin fito.
Azanci in ka gane ba kai wasa warware Tanadi ba, ido ya kan kulle.
Haka ake yi.
A wai da ke aka hana shigowa?
Eh, ni ce wallahi. Gashi na kin ajiye wa waye wannan ne zo ke karta min rashin mutunci ne. Mai gidan ya bashi dama ko ke kika bashi dama ya min rashin mutunci?
Bari in gaya maka, ka dinga sanin wanda zaka dinga hanawa shigowa gidan nan. Kana ji na?
To.
Kana ji na?
Ina ji.
Wallahi in ba haka ba za ka kwashi kayanka a hannu. Ka je ji na gaya maka ko? Sha sha sha. Ya haƙuri anti kin ji? Shigo mu je mu magana.
In ka gane ba kai wasa warware tanadi ba, ido ya kan kulle baya tadawa. Mai dogo na hange shi ke da ganewa, sawarware gonar kai shi ke ta nomawa. Sawarware.
Gani kin kirawo ni. Ke da baki gajiya da korafe korafe. Me ke faruwa kuma yanzu?
Anti kenan, mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Wannan mutumin ne ya zo min da wani sabon renin hankali, ko kuma in kira shi renin wayo.
To yanzu me yake tasowa kuma a gida?
Wai a wajen aikin su ne za su yi tafiya har ta tsawon shekara 2, ya tafi ya banna a cikin gidan nan ni kaɗai.
Shikenan, kin ga abin da muke so ta samu.
Kamar ya shi kenan anti, ban gane ba.
Ai ba za ki gane ba. Saboda ke in na ce miki ga hanya ke kina ganin kaman ba daidai ba ne ba.
Shekara ɗaya har biyu ni kaɗai a cikin gidan nan, ni na ce mishi ba zai yi ba. Ko shi ya fasa tafiya ko kuma ni in tafi.
Kin gani ki bar shi ya tafiyansa, idan ya tafiyansa kafin ya tafi sai ki sanar da shi, ki ce masa kina da ciki har na wata 3. Kin ga idan kika gaya masa shikenan, mu kuma abin da muke yi ya samu. Ko ya kika gani?
Har wata 3 anti?
Ba ki da hankali. Ke ba ki da hankali, ina gaya miki maganganu ba ki yarda da magana ta. Yanzu an yi tafi abin da muke so ne muke so mun same shi ya samu. Tunda na riga na ce ga abin da za a yi, shi za a yi shi. Ki bar shi ya je ya tafi wurin aikinsa. Mu kuma abin da za mu yi shikenan mun yi shi mun gama.
To mun tattauna da ita ne akan batun cikin nan naki. Mun yi magana, kin ga dai a ƙarancin shekaru irin naki. Yanzu haka bai kamata a ce kina da yaro ba. Kuma a matsayinmu na Hausa Fulani abun kunya ne a ce mace ba ta haifi yaro ba ya da uba. Na san wannan kin san wannan. Shi ne muka yanke hukunci da ni da Anti Firdausu za a je za a cire cikin nan. Amma ke ya kika gani?
To amma ina ganin duk abin da kuka yanke a kaina daidai ne, dan ba sai kun yi shawara da ni ba. Saboda duk a garin nan ba ni da wanda ya fi ku. Ku ne uwana, ku ne ubana. Amma ni gaskiya ina jin tsoro.
Tsoro na mene? Insha Allahu za a yi komai cikin nasara.